Assalamu alaikum 'yan uwa masu sha'awar Forex. A yau za mu ci gaba da part 4 na wannan jerin bidiyo, inda zan ƙara haske game da abubuwa masu muhimmanci da dabarun da za su taimaka maka ka ci nasara a Quotex Broker. Wannan bidiyon na musamman zai koya muku abubuwa guda uku. Abu na farko, yadda za ku yi verifying na account ɗinku sabida samun damar withdrawal a kowane lokaci. Abu na biyu, yadda ake deposit da naira account, baka da buƙatar sai ka saka da dollar account. Abu na uku, yadda ake withdrawal a Quotex Broker cikin sauƙi ya kuma shigo maka asusunka na Nigeria. Daga ƙarshe, muna taya Mustapha Adamu murna wanda ya lashe ₦100,000. Har yanzu akwai ₦90,000 da saura tare da mutane tara da za su ci nasara. Shin kana da buƙata? Bari na faɗa muku ƙa'idojin samu, ba su da wahala. Ƙa'ida na ɗaya, yi rijista ta amfani da link ɗin da ke bio ɗina a TikTok, ko kuma ka duba ƙasan wannan bidiyon, wato description, ko kuma ka tura mun saƙo ta WhatsApp don samun ainihin link ɗin Quotex, ba na scammers ba. Sai ƙa'ida ta biyu, shiga cikin Telegram channel ɗina mai suna FX Learn Signal. Zan saka muku link ɗin a description na wannan bidiyon. Sai ƙa'ida ta uku, wanda shine na ƙarshe, ka yi deposit a cikin asusunka da ka buɗe sabo a yau na Quotex Broker, sannan ka yi trading da shi, sannan ka ɗauki account ID na wannan account ɗin ka saka mun a cikin comment section na wannan bidiyon. Idan ka samu kanka ɗaya daga cikin waɗanda suke kallon wannan bidiyon, wannan babban dama ce mai kyau ta samun riba, domicin tun da nake ban taɓa haɗa bidiyos masu ƙayatarwa da ilmantarwa ba sama da waɗannan. Lallai a ƙarshen waɗannan bidiyoyin za ku koyi cikakken yadda za ku yi trading da Quotex Broker kuma ku ringa samun kuɗaɗe tare da Quotex Broker. Idan har ka kalla wannan bidiyon tun daga part 1 har izuwa kan part na ƙarshe, to ina mai tabbatar maka da cewa ba za ka sake trading da wani broker ba in ba da Quotex Broker ba. Idan kana jin daɗin jerin waɗannan bidiyoyin, kar ka manta ka duba part 1 zuwa part 3 domin cikakken fahimta. Wannan zai taimaka maka wajen cike duk wani gurbi. Kada ku manta subscribe, like idan kana sha'awan samun sababbin dabaru da strategies na ciniki. Ka tabbata ka yi subscribe domicin kada ka wuce wani sabon bidiyon. Mu ci gaba. Da zaran ka buɗe account da Quotex, za su sanar da kai cewa ka je ka yi verifying ɗin account ɗinka, wato email naka. So kamar yadda kuke gani, za su tura maka saƙon verify a cikin email ɗinka. So sabida haka ka je ka, sannan sai ka taɓa confirm the email. Da zaran ka taɓa, zai kawo ka wannan shafin. Sannan a daidai wannan wurin za ka iya zuwa ka yi deposit. Sakamakon an yi maka verifying na email ɗinka yanzu. To a sabida haka za ka iya zuwa ka taɓa deposit. Da zaran ka taɓa deposit, zai nuna maka wajen da ake yin deposit. Da akwai kala-kalan hanyoyin yin deposit. Da farko muna da bank card, inda za ka iya zuwa ka saka local debit card ɗinka na Nigeria, sannan za a amsa a cikin wannan platform na Quotex. Sannan suna da cryptocurrency option, wanda za ka iya yin deposit ɗin ka ta cryptocurrency ba tare da shan wani wahala ba. Kamar yadda kuke gani, suna amsan various of cryptocurrencies. Sannan suna da option na bank transfer, wanda kai tsaye za ka zo ka danna bank transfer, sannan kuma za ka je ga account. Sannan suna da e-payment method, za ka iya amfani da e-payment method wurin deposit ɗinka. So kamar yadda kuke gani, za ka zaɓi duk wanda ya maka. A wannan misalin Za mu yi amfani da wanda ya fi kowanne sauƙi, wato bank transfer. Kamar yadda kuke gani, da zaran ka taɓa bank transfer ko kuma ka taɓa option ɗinka, zai kawo ka shafi kamar haka. A nan ne za ka saka adadin da kake so ka yi deposit. A wannan bidiyon zan saka dala 1,000. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka daidai wannan wurin ka rubuta adadin amount ɗin da kake da bukata. Sannan a nan wurin za ka rubuta account ɗin da da a turo kuɗin, tunda bank transfer ka sa. Amma ko da baka rubuta ba, baka da wani matsala. Ko da ka saka a haka, baka da matsala. A wannan wurin Quotex tana bayar da dama ga duk new users da zai iya amfani da bonus daga 20% har zuwa kan 35% na abin da zai fara yin deposit. So kamar yadda kuke gani, a nan wurin muna da $12. Za a baka riban $12, ma'ana bonus, idan har ka yi deposit ɗin $60. Wannan shine option na farko. Sannan option na biyu shine za a baka $25, ma'ana a matsayin bonus, idan har ka yi deposit ɗin $100. Sannan sai option na uku, za a baka $45 bonus idan har ka yi deposit ɗin dala 150. Sannan sai option na hudu, za a baka dala 105 idan har ka yi deposit ɗin amount ɗin da ya yi sama da dala 300 ko kuma dala 300. To misali, a halin yanzu za mu yi deposit ɗin dala 1,000. So kun ga za mu samu bonus ɗin dala 350 a matsayin bonus. To a sabida haka, da zaran ka ga wannan shine amount ɗin da zai kasance maka a account ɗinka. Kamar yadda kuke gani, mun yi amfani da wato promo code na 35% bonus. So sabida haka, a halin yanzu za mu taɓa deposit. Da zaran ka taɓa deposit, zai kawo ka wannan pejin kamar haka. Kamar yadda kuke gani a daidai nan wurin, wannan shine adadin amount ɗin da za mu yi deposit. Zai kama za mu tura ₦169,747 a cikin wannan account ɗin da suka nuna a ƙasa. Kamar yadda kuke gani, za mu tura shi a Wema Bank. Babban abin da ka fahimta a nan wurin abu huɗu ne. Ka tabbatar da abu hudun nan ka cika su sosai da sosai. Abu na farko shine time. Suna da lokacin da yake yin expire idan har baka je ka kayi deposit a waɗannan lokutan ba. Suna so kuɗinka ya shigo account ɗinka, ya shigo musu account ɗinsu a waɗannan lokutan. Ma'ana, dole ne kuɗinka ya shigo a ƙasa da awa 1. Sannan sai abu na biyu shine suna. Ka tabbatar da cewa account ɗin da suka baka, sunan da suka baka ne ka je ka tura ma kuɗi. Kamar misalin account name, gashi nan a nan KPY. To ka tabbatar wannan KPY ɗin da shi da INV, ka tabbatar da cewa an same su complete kamar yadda kuke gani. And then sai abu na uku, which is very very important, shine amount da za ka tura wannan kuɗin, adadin kuɗin da za ka tura. Kamar yadda kuke gani a nan wurin, za mu tura dala dubu naira 169,747. Waɗannan su ne amount ɗin da za ka tura. To a cikin wannan amount ɗin, idan misalin naira 169,747 za ka tura, sai ka tura naira 169,745, saura naira biyun da baka cika ba.
Idan ka riga da ka tura musu wannan kuɗin, za ka iya hasaran kuɗinka gabaki ɗaya da ka tura, ₦169,747 da 45. Za ka rasa su gaba ɗaya sakamakon ƙin cika naira biyun da baka yi ba. So sabida haka, 'yan uwa, ku kiyaye da wannan a daidai wannan gaɓar. Wannan yana da matuƙar matuƙar mahimmanci ku tabbatar da cewa wannan amount ɗin kun cika sa completely. Sannan sai abu na huɗu shine account number da bank name. Ku tabbatar account number da bank name ba a samu matsala ba. Kamar yadda kuke gani a nan, za mu tura ne a wannan account ɗin 75 90 10 52 04. Amma ku sani wannan account ɗin nawa ne. Idan har kai ma ka je yin deposit naka, za su baka naka account ɗin. Kada wani ya je ya tura kuɗi a wannan account ɗin da na lissafo yanzu wai da sunan yana so ya yi deposit ma account ɗin shi. Ku kiyaye. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine bank name, wato za mu tura kuɗi a ciki, zan tura kuɗi a cikin Wema Bank a sannan ga suna. So sabida haka waɗannan details ɗin ku matuƙar kiyayewa a kai kamin ku tura kuɗi. Wannan shine yadda ake yin deposit a Quotex broker. Da zaran ka yi deposit, kada ka ce za ka closing page ɗin ko kuma ka ce za ka minimizing ka fita ba tare da kuɗinka ya shiga account ɗinka ba. Idan har ka tura musu kuɗi, to kar ka fita, kar ka je ko ina, ka jira har sai tsawon awa ɗaya. Daga nan har zuwa awa ɗaya kuɗinka dai shiga account ɗinka. Bare ma kai awa ɗaya ba, suna receiving za su ma within 15 seconds. Amma ka jira ko awa ɗaya za ka yi, ka jira su, kar ka fita a wannan page ɗin, domin idan ka fita za ka iya yin hasaran kuɗinka gabaki ɗaya. Ina fatan kowa ya fahimci wannan bayanin. To sabida haka za mu iya zuwa ga page na gaba, wato withdrawal. A halin yanzu mun koya yadda ake yin deposit a Quotex. Bari na koya muku yadda ake withdrawal a Quotex broker. Yana da matuƙar muhimmanci ku kalla wannan ɓangaren. Kamar yadda kuke gani, da farko za ka zo ka wurin deposit, ma'ana section ɗin deposit. To gefensa da akwai inda aka rubuta withdrawal kamar yadda kuke gani. To sabida haka za ka zo wurin withdrawal. Da ka zo wajen withdrawal ɗin nan, za ka taɓa kan shi. Da zaran ka taɓa, a nan wurin za ka saka amount ɗin da kake so ka yi withdrawal. Kamar yadda kuke gani, zan saka $250 a halin yanzu. Sannan sai abu na biyu, ka zaɓi payment method da kake so a tura maka kuɗinka. Kamar yadda kuke gani, ina da hanyoyi daban-daban da za a tura min kuɗina. To sabida haka a halin yanzu zan zaɓi cryptocurrency, ma'ana USDT. Sannan sai abu na uku, za ka saka POS, wato wallet ɗinka a nan wurin. So kamar yadda kuke gani, a last withdrawal da na yi, ga wallet ɗina sun mun saving. To sabida haka sai ka je ka exchange da kake amfani da su, ka yi copying address naka ka sa. Idan ta bank transfer ka yi amfani wurin deposit, za su baka option ɗin withdrawal ta bank transfer. Idan ta USD kake deposit, za su baka option na USD wurin withdrawal. To sabida haka a halin yanzu zan zaɓa wani irin network nake so. So kamar yadda kuke gani, ina kan TRC20 and then sai ka taɓa confirm. Da zaran ka taɓa confirm, Quotex za su tura maka code a cikin email naka. Kamar yadda kuke gani, a halin yanzu muna kan Quotex broker. Wannan shine message ɗin da Quotex broker suka tura.
Kamar yadda kuke gani, wannan shine code ɗin da aka tura na withdrawal. To a halin yanzu sai ka yi copying wannan code ɗin, sannan ka koma account ɗinka na Quotex Broker ka saka musu a domin su tabbatar da withdrawal ɗinka. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, a nan ne za ka saka code ɗin da suka baka, sannan sai ka taɓa confirm. Da zaran ka taɓa confirm, withdrawal ɗinka successful, ya riga da ya tafi. So kamar yadda kuke gani, mun riga da mun tura saƙon withdrawal namu, sannan a halin yanzu za mu ga withdrawal ɗinmu a ƙasa da 48 hours. To sabida haka wannan shine yadda ake amfani da Quotex Broker, yadda ake deposit ɗin kuɗi, da yadda ake withdrawal, da ma yadda ake shiga kasuwa, da yadda ake rufe kasuwa, sannan kuma da yadda ake amfani da Quotex Broker in general. A wannan bidiyon na tabbatar da cewa kowa da ke kallon wannan bidiyon ya san yadda ake amfani da Quotex Broker daga farko har ƙarshe. Wannan shine ƙarshen wannan episode ɗin. Akwai sauran videos a ƙarƙashin waɗannan, idan kana da buƙata ka yi maza ka je ka kalla. Lallai wannan courses ɗin, courses ne da na yi su masu amfani da ban taɓa yin irinsu ba. So lallai ka kalla daga farko har ƙarshe, tun daga wannan na ɗaya har izuwa kan na ƙarshe. Sannan kada ku manta, akwai link da na yi mentioning a cikin wannan bidiyon na TikTok account ɗina. Ku yi maza ku je wannan TikTok account ɗin, ku yi following, sannan ku yi register under wannan link ɗin. Don zaɓo mutum 10 daga cikin waɗanda suka yi wannan rijistan, zan ba su ₦100,000 ɗari, jimillan ₦1 miliyan kenan. So sabida haka ka yi maza ka je ka yi rijista a yanzu, sannan ka tabbatar ka yi deposit, ka yi transaction a under wannan account ɗin. Insha Allah ka zo ka yi comment da account ID naka. In Allah yadda, matuƙar har ka yi transaction a cikin wannan account ɗin, zan zaɓo ka ɗaya daga cikin winners da suka yi winning ɗin wannan ₦100,000. So sabida haka Allah ya bada sa'a, mu haɗu a bidiyo na gaba.